Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Gida fa ya gida Ɗanladi. Ɗanladi, ka yi min gaskiya. Ko dai ka je ka mai da auren naku ne a ɓoye?
Wai me kike ta faman sintiri a cikin gidan nan ne?
Haba baby, me yasa kake min tambayan da kafi kowa sani? Bayan ka san cewa abubuwa guda biyu da suka fi komi mahimmanci a cikin rayuwana suna cikin gidan nan.
Me yake da muhimmanci?
‘Yata da kuma babanta.
Yanzu Zainab, kina ganin na bakin magana ba sai ka ce muna gaba fi sabilillahi. To, tunda ba za ki magana ba, ina kwana. Tashi lafiya?
Lafiya.
Nadiya, ba a hana ki zuwa ba ne sai don a kare mutuncinki da darajarki da kimarki a idanun Aliyu da matarsa. Wannan shine yasa muke ɗaukan wannan matakin.
Ban damu da zubewar mutunci na da daraja na a idonsu ba. Matuƙar zan samu kusanci da ‘yata shine kaɗai abin da nake buƙata.
Mama, wai ni ce zan ɗauki abinci in je in kai wa Tukur? Haba mama, sallan kawai ya raina ni, gaskiya ba zan je ba.
Zainab, kawai daga kin ɗauki abincin kin kai mishi sai ya rena ki? To ko ni kike so in kai masa?
A'a mama, ni gaskiya sai dai a canza shawara, ban ce ki je ki ɗauki abinci ki kai masa ba. Amma ni dai kin san ba zan je in kai wa Tukur abinci ba.
Abin da ya sa kaga ina zanna kishi na, Nadiya na zuwa gurin Ummu Salma saboda abubuwa guda biyu ne. Na farko, ba na so Nadiya ta raba ni da Ummu Salma saboda ina ƙaunarta. Mun shaƙu da ita. Ita kaɗai nake gani a gabana ina jin daɗi. Ka dai ganawa mahaliccinsa ya karɓa abinsa.
Zo Mu Zauna.